Allahu akbar. Allahu akbar. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Karanta mana aya ga malam.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Sake karantawa.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Sake karantawa.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu gaskiya ta yi halinta, ƙarya kuma sai ta yi me? An yaɗa ƙarya, an bunƙasa ta, an yi menene to ga waƙul ja alhaƙu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
A sake maimaitawa.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل
Batila kana zahuqa. Ku ce Allahu akbar.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل
Kana zahuqa. Jama'a ku saurara. Yanzu da wanda ya ce Malam Kabir ya yi wa'azi, ya faɗi ƙarya, an canza halittar shi. Da mu yanzu da muka zo Malam Kabir ya tsaya gaban ku ya yi karatu. Yaya kuka gani, biri ne ya karatu? Bakinsa ya juya? Fuskarsa ta canza? Wane ne maƙaryaci? Ala.
ألا
La'anatullahi ala.
الكاذبون.
Ala innahum
ألا لعنة الله على الكاذبين.
Ban ji ba ala ramma.
ألا لعنة الله هم ألا لعنة الله على الكاذبين.
Wannan ayar a sake karanta ta alaram.
ألا لعنة الله على الكاذبين.
To jama'a. To jama'a. A saurara. Yanzu abin da muke cewa da su manya-manyan shehunai da suka yi ta tattara mutane suka amshe kuɗaɗensu da sunan maulidi, suka yi ire-iren waɗannan ƙarerayi. Da mu da muka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wane ne ya faɗi gaskiya? Wane ne maƙaryaci? Wane ne maƙaryaci? Malam Kabir ya fara karatu ya buɗe da ayoyin Alƙur'ani, kuma ya rufe da me? Da ayoyin Alƙur'ani. Ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Haka ne ko? Ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Ba kissa muka kawo ko tatsuniyoyi da sauransu ba. Shehu ya yi kaza, ya hau jirgi ya yi kaza, an yi wasa tsiya, an yi wasa tsiya. Ba wannan ba ne wa'azi. Wa'azi ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Idan ka ce za ka zagi wa'azin 'yan izala, ka yi rida. Saboda me? Saboda ba su kwansu sai da, ba su faɗin magana sai da hujja.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل
تعالوا. Na'am.
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم.
Na'am.
وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله
على الكاذبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faƙul ta'ala, ka faɗi musu, Muna kuma faɗi muku ‘yan bidi'a, ta'ala ku zo, nad'u abna'ana, mu kirawo ‘ya'yayenmu, ga su zaune, ga su nan zaune, su ɗaga hannu su ce Allahu akbar gani. Wani sa'ana, mu kirawo matayenmu suna nan a gida. Wani sa'a ku kirawo matayenku suna nan ɓoye, waɗanda kuka ajiye su jahilai ba ku karantar da su addini ba. Wa anfusana, mu zo da kanmu gamu, wa anfusakum, ku zo da kawunanku. Summa nabtahil, sannan mu miƙa al'amari ga Allah, mu yi ainihin wato rantsuwa, mu ainihin wato yi tsinuwa. Naja Allah na tallahi mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata.
alal kadhibin,
Suwaye maƙaryata? Kun ga Malam Kabir ko ba gan shi ba? Shi wa'azi a nan ko ƴan tsana ce? Me suka ce? Ba sun ce ya zama biri ba? To birin ne? Suka ce kamar shi ta canza. Ta canza ɗin? Yanzu a wajen sai ya ƙara me? Ya ƙara ƙarfi. Ya dire. Ya ɗan ƙara tsawo. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku ce Allahu Akbar. To mu wannan tatsuniyar, wannan ruɗin da sauransu sun saba yi mana tun shekaru 40 da wani abu. Sun ce ɗan izala ya mutu a lahira, ya tashi da kan jaki. Tun zamanin jahiliya aka yi wannan. Aka buga hotuna daga Kano, aka riƙa bi ana saidawa. Ɗan izala mungun bawa, jakin banza la'anan ne. Izala ta mutu? Suwa suke fita daga ina su koma ina? Kun taɓa ganin ɗan izala ya fita ya koma ɗariƙa? Amma dukkanmu nan da ba mun yi ɗariƙa ba, yanzu muna yin ta. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muna ƙalubalantar su, su zo gobe ko rana ita yau a nan wannan za mu kaba musu mumbari irin wannan, ba wanda zai taɓa su, za mu ba su kariya, su zo su kare su ƙaryata wannan wa'azin da aka yi in sun isa 'yan halar ne su. Mu ko saƙon Allah ba za mu bar shi ba. An yi ƙarya, an yi sharri, babu abin da ba a yi ba. An kama an kulle, an buga, an jefa, an ƙwace matayenmu, an amma mun bari. Yanzu wani ya isa ya taɓa izala? Idan ka zo Abuja ko Kaduna ko Kano ka je kana cewa izala ƙarya ce, ana ganin ka wawa. Saboda me? Saboda izala ta shiga gidajenku, ta fasa unguwanninku, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta shiga iska. Yau ko kana so ko ba ka so, ga izala nan a gidanka, a ruwa kake, a daji kake, da ka buɗe channel Sunna, idan kana da handset Sunna Radio, kana da iPad Sunna, a daji kake, a teku kake, a sama kake, a ƙasa kake. Wa qul jaa al-haqqu innal batila. Yan uwa, abin da muke so da ku shine ku yi ƙoƙari ku yi ɗamara, ku isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala wurin da bai isa ba, ku ƙara dogaro ga Allah, ku ainihin zama masu imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kamar yadda Malam Kabir yake faɗi, ina ganin wato an ɗan yi wani testing na imaninku. Har yanzu ɗan izala ana wa'azi shekara 40, ana karantar da tauhidi, Ana karantar da tawakkali. Har yanzu ka tsaya wai kana tunanin, har kana tsorata, wai saboda an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ko don an yi wata magana wadda take ainihin mummuna akan wanda ya yi maganganu na mushirkanci, na suka ga manzon Allah da sauran, wai kana jin tsoro wai Allah zai ɗauki mataki akan malamin sunna, ya canza abin da siffar shi, wai ya maida shi wata dabba da sauran ire-iren su. Kai, gaskiyar magana har yanzu akwai saura wajen batun imani, akwai saura wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai saura wajen sanin addini. Da haka ku je makaranta, wallahi ku yi karatu. Ke kuwa Izala, mun gode miki. Izala mun yi me? Allah shi muke albarka. Izala ta fi da mu daga jahilci, Izala ta fi da mu daga mushirkanci, Izala ta fi da mu daga bid'a, ta tattalan mana kowane irin abu na alheri. Saboda haka Allah mun gode maka. Allah mun yi me? Mun gode maka. Yan uwa musulmi, muna son mu yi amfani da wannan dama a wannan birni na Abuja mu faɗi muku cewa suna tana da buƙatar taimakonku. Suna tana da buƙatar me? Taimakonku. Don ta yi me? Don ta yaɗu. Malam Kabir yanzu ya magana. Mu ahli suna ba 'yan ainihin wato maula ba ne. Mu ahli sunna ba mabarata ba ne. Shekara 30 da wani abu muna faɗa da bara. Manyan shehunai waɗanda suka tattara manyan gidaje da sauransu suna cewa a'a, sai an yi bara. Kun san su ko ba ku san su ba? Sannan muna faɗi muku cewa wannan addinin ku ne za ku tashi ku tsare shi. Wannan addinin yana da buƙatar taimakonku. Wannan addinin kada ku yarda suna ta zama mabaraciya. Don haka tunda aka samu gyaran shugabanci, na ce me? Tunda aka yi me? Kun gane abin da nake nufi? Tunda aka samu me? Har yanzu ba ku gane ba. Yaushe ne aka samu Sunna TV? Kun san miliyan nawa aka kashe a kanta? Kun san miliyoyin da ake kashe a kanta? Wa muka je muka yi bara ya bamu? Wa muka je muka yi bara ya bamu? Lancin muka yi? Yaushe rabon da kuka mun yi lancin? Rediyo yanzu dan da zaka iya kama ta a China, zaka kama ta a Rasha, zaka kama ta a America, zaka kama ta a ƙauyenku. Kun san lokacin da aka asasa ta? Kun san miliyan nawa a kashe? Lancin muka yi? Ina so in lancin muka yi? Ban ji kun faɗi ba. Izala ta zama mai digital Izala, ba analog Izala ba. Kana tafiya da wayarka da wa'azin Izala, rediyonka wa'azin Izala. ‘Yan uwa musulmi, Izala muna son ta zama ƙungiya wadda babu irinta, ba kawai a nan Najeriya ba, a duk faɗin Afirka baki ɗaya. Amma kuma ba mu son mu je Saudiya mu yi bara, ba mu son mu je Pakistan mu yi bara, ba mu son mu je Masar mu yi bara, ballantana Sudan. Muna son ne ku da kanku ku tashi ku yi mai, ku tabbatar da cewa kun gina Izala. Duk abin da ake yi ga wata ƙungiya, muna son daga nan zuwa shekara 10 in Allah ya so ya yarda sai Izala ta kai. Amma fa Izala digital, ba Izala, ban ji abin da kuka ce ba. Akwai Izala, ban ji ba. Akwai kuma abin da ya sa muka ce muna son ku yi, don muna son Allah ya azurta ku, muna son Allah ya ɗaukaka darajar ku, muna son Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci kasuwancinku, ya albarkaci sana'arku. Muna son ku kulla ciniki da Allah, da ku, da ‘ya'yayenku, da matayenku. Muna son ku riƙa yin kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Saboda kasuwanci da Allah Babu faɗuwa a ciki. Duk wanda ya kasuwanci da Allah ya samu riba, ribar da babu irinta. Kasuwanci da Allah shine abin da ake cewa infaq, ka ciyar da dukiyar da Allah Maɗaukaki ya baka wajen ɗaukaka addinin Allah. Kasuwanci da Allah shine abin da ake kira baiwa Allah subhanahu wa ta'ala rance. Ku ji abin da Allah Maɗaukaki ya ce, in ka ɗauki naira ka ba da, ko ka ɗauki naira 1000 ka ba da, ko ka ɗauki 100,000 ka ba da, ko ka ɗauki miliyan ka ba da, ka ainihin kulla kasuwanci da Allah. Allah rama, yaya Allah ya fassara kasuwanci da shi? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya kira, kai marar imani ba da kai nake ba, da ku nake masu imani. Aya tana magana ne da ku kai tsaye. Ya ayyuhallazina amanu, ba ku amsa ba. Ko kai munafiki ne, ko kai mushriki ne, ko kai kafiri ne. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, hal adullukum ala tijaratin, wanda ke magana shine Allah. Kuna son in nuna muku wani irin kasuwanci mai ban mamaki, wani irin kasuwanci mai ban sha'awa, wani irin kasuwanci mai cikakkiyar riba, wani irin kasuwanci banda ba a faɗuwa a cikin shi. Kuna so? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin ali. Kasuwanci na farko, babban riba shine ya tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Ya tserar da ku daga me? Azaba mai raɗaɗi. Abin yadda yake shine, na farko, tu'minuna billah, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi, ku yi aiki.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله
Na'am.
بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Kun yi imani da Allah ko ba ku yi ba? Wa rasuli, ku yi imani da manzan shi. Kun yi ko ba ku yi ba? Wa tujahiduna, kuma ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi da dukiyoyinku, ku ba da sadaka, ku ba da ai aiki fi sabilillah, ku ba da a sai kayan wa'azi, ku ba da a kafa rediyo, ku ba da a kafa satellite. Don me? Don ɗaukaka kalmar Allah. Wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum, da kawunanku, kamar yadda kuka bar abin da kuke, kuka zo kuka zauna don ku yi wa'azi ko kuma don ku ba da wa'azi. Ina son tunatar da ku wani abu, ku ce Allah ya saka wa Izala da alheri. Wato a ƙasar nan Izala ce ta fara ƙirƙiro wani abu wanda Annabi ya bayyana, idan ka yi shi kowace rana za ka samu ladan hajji cikakkiya. Hadisi ne sahihi. Nasiruddin Al-Albani a wajen bayanin shi da ya yi a kan Sahih Targhib wa Tarhib, a jizi'i na 3, jizi'i na 1, shafi na 38, ya tabbatar da cewa duk wanda ya fita daga gidan shi ya taho masallaci, ba masallaci ga ba, babu abin da ya kawo shi sai dai ya karantar da mutane ko kuma ya koyi karatu, kamar yadda ake wa'azi ana karantarwa a masallaci. Ka je masallaci ka yi sallah, ka tsaya ka koyi karatu, ko ka yi sallah ka karantar da mutane. Ya ce duk wanda ya haka Allah zai ba shi ladan hajji cikakkiya. Hajji cikakkiya, wace ce hajji cikakkiya ce? Ita ce hajjul mabrur, wadda aka ce laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wadda aka ce man hajja falam yarfus wa lam yafsuk kharaja min dhunubihi ka yawmin waladatu ummu. Yau ɗin nan zaka je Kano, zaka samu akalla wuri 1000 Izala tana karantar da mutane, suna zuwa su koya, suna zuwa su karantar, sun samu ladan me? Ladan haji. Haji wace iri? Cikakka. Yanzu yanzu maganar da ake ciki a nan wurin, ba sallah aka zo aka yi ba, da aka yi sallah ana sauraron me? Karatu. Da yardar Allah ba za a tashi a nan wurin ba face Allah ya bai kowa ladan hajji cikakke. Haka in ka tafi masallacin unguwarku, Haka in ka je masallacin unguwarku ko masallacin ma'aikatarku, ku sa wani ya tashi ya karantar da ku, ko ya yi ko da ta minti 10 ne ko minti 15, banda ladan sallah, banda ladan jiran sallah, ga kuma ladan ainihin hajji. A ina wa ya kawo irin wannan abin a wannan ƙasar dan Allah? Kai duk ƙasashen nan na Afirka ma wa ya kawo irin wannan karantarwa? Izala ko ba izala ba? Ta yi muku abin kirki ko ba ta yi ba? Me mata addu'a ko kada mu yi mata? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na farko Allah ya ce yaghfir lakum min dhul alarama. Bar wannan, karanto mana a can inda Allah maɗaukaki ke faɗin cewa waɗanda suka ciyar Allah zai maida musu abin da suka ciyar, maidawa mai tarin yawa.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Lokaci minti 15. Okay, shine nake son abin nan. Allah Maɗaukaki ya ce duk abin da kuka ciyar na alheri wa huwa yukhlifu, zai maida muku, wa huwa khairur raziqin, shine fiyayyen mai azurtawa. In zaka nemi arziki ka nema a wurin Allah. Inna Allah huwa razzaqu, shine mai azurtawa. Banda wannan ai Allah ya fassara wannan kuma.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka kalmar Allah, kamathali habbatin, kamar ƙwaya ce. Yanzu riƙe naira dubunka ko naira 500 ko kuma naira 10,000 ko naira ainihin 50,000, ko nawa kake iyawa. In ka ɗauko wannan abin ka dunkule shi, in ka miƙa don ɗaukaka kalmar Allah, saboda ɗaukaka kalmar Allah, a karantar da mutane addinin Allah, a yaɗa addinin Allah ta ruwa, ta ainihin sama, ta cikin ainihin abin ƙasa, a masallatai da sauran ire-irensu. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar ka ɗauki ƙwara ɗaya ne ka shuka, da ta tashi tsirowa sai ta fi da me saba a sanabil, zanganiyoyi ɗaya, biyu, uku, har guda bakwai. Fi kullu sumbulatin,
في كل سنبلة 100 حبة
a kowace zanganiya ɗaya in aka ƙirga za a samu ƙwara nawa? 100. In ka ba da naira 1,000, Allah zai baka dubu ɗari nawa? Bakwai. In ka ba da naira 1, Allah zai baka naira 700, mis ɗaya ɗaya har 700.
والله يضاعف لمن
In ka ba da naira miliyan, Allah zai ruɓanya maka miliyan miliyan ɗari nawa? 700. Kuma wallahi gaskiya ne. Idan kai baka yadda ba, wallahi ni na yadda. Kuma ni na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne wannan cikin ku wanda zai daure yayi hikima yayi dabara ya ranta wa Allah rance mai kyau, fa yudha'ifuhu at'afan kathira. Allah ya rubanya masha rubanyawa mai ɗimbin yawa. Can ma da ya ce ainihin abin nan mi'atu habba, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana rubanyawa sama da haka ga wanda ya so. Kai jama'a, Allah yana faɗin ƙarya? Maganar Allah ƙarya ne ko gaskiya?
والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah yana faɗin gaskiya ne wallahi, kuma shi ke shiryawa. Allah ka shirya da mu, mu taimaka a yanzu maganar da ake ciki. Na ɗaya, muna kira ga duk wanda yake wannan wurin ya ba da abin da ya sauƙaƙa a aljihun wato ainihin wannan ainihin abin da ƙungiya don mai don ɗauka kalmar Allah. Za ku ba da? Kun san shugaba ya faɗi muku ko? Ya ce Malam Kabir ma ya faɗi. Ba zuwa muke mu yi maula ba. Mu in mun zo muka ce a ba da, mu ma badawa muke. Shugaba, da izininka zan ranta wa Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasana don Allah, don neman yardar Allah. Akwai wanda zai ranta mishi ko babu? Sa hannu a aljihu.
Ka fito da shi. Shedan yana cewa a'a, kada ka ba da. Allah yana cewa ka ba da. Shedan za mu bi ko Allah subhanahu wa ta'ala?
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Gashi na buɗe ma. Ka sa hannu aljihu, shedan yana cewa kada ka ba da da yawa, kada ka ba da da yawa. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, yana muku alkawarin za ku talauce. In na ba da, da me zan karya gobe? Ya za ku talauce, ainihin ina so in sai kaza da sauran ire-iren su. Amma Allah maɗaukaki yana cewa me?
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allah yana muku alkawali zai muku gafara in kun ba da, ɗaya kenan. Sannan zai ba ku falala, zai ƙara muku, zai rubanya muku, ya ba ku a nan duniya, ya ba ku lahira. Shugaba, mun yi kira, amma ni ban ga alamar an amsa ba. Kun amsa ko ba ku amsa ba? Wanda ya amsa ya daga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ciro naka, ina yana ina. Allah ya ce in tubudu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
A bayyana, a kawo mana magani, a kawo.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Ba yan agaji ko? Na'am.
ويكفر عنكم من سيئاتكم.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya gafarta muku zunubi, Allah ya ƙara muku, ya rubanya muku. Jama'a, ku ce Allahu Akbar. To banda wannan, shugaba Malam Abdullahi Balalau, ku ce Allahu Akbar. Shugaba Imam Abdullahi Balalau ya ce yana son wannan alherin na ciniki da Allah sai ya kai ko'ina. Ya ce yana son ‘ya'yanmu ƙanana masu yi ciniki da Allah. Ya ce yana son matayenmu da suke gida su yi ciniki da Allah. Ya ce yana son manyan ma'aikatanmu da suke ofis su kulla ciniki ga Allah. Ya ce kuma dukkanku ana son ku zama 'yan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A shugaba ya ƙago scratch card. Kati ne wa yake da irin shi? Da Allah ya dan bani aro in gani. Kati ne wanda za ka kankare kamar yadda za ka zai katin MTN ko na Glo. Dan Allah yana so in tambaye ka, katin nawa kake saye saboda hira da budurwarka? Kati nawa kake saye don kasuwancinka? Yau shugaba ya ce wannan kati na kulla ciniki ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka saye shi ₦100, ₦100, kun gan shi ko ba ku gan shi ba? In ka saye shi ₦100, ka kankare ka sanya, za a yi muku bayani yadda ake sanyawa. Da ka sanya ya tafi account na me? Na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiya ta me? Ta da'awa. Za a maido maka amsa cewa mun gode, JIBWIS kenan, mun gode, taimakonka ya iso, Allah ya saka da alheri, kuma ga lambar kanan ta rijista cewa ka yadda cikin waɗanda za su raka ba da sadaka don ɗaukaka kalmar Allah saboda wato ainihin a yada da'awa. Wannan lambar taka duk ɗan izalar Najeriya ba mai irin ta sai kai. Kuma nan gaba za a yi modernizing nata in Allah ya so ya yarda, har ATM kana iya amfani da shi. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Saboda me? Saboda waɗanda suke jin tsoron watakila in sun baiwa ladanai kuɗi za su ɓoye. Wasu na tsoron in an baiwa malam zai yi cefane da shi, wasu na tsoron in an baiwa liman zai dan biya buƙatar shi da shi. Sai aka ce straight to account na me? Na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ka kulla ciniki da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da wannan lambar taka, in ka ga dama kana son ka taimaka da ₦1000, akwai kati na donation. Wannan na ba da ka samu rijista. Wannan kati na donation, in ₦10,000 kake so, akwai na 10,000 da ka kankare in ka sa, ka bai wa Allah rancen 10,000. Straight ya tafi account na me? Na da'awa. Idan na 1,000 ne, akwai na 5,000, akwai kuma na 100, akwai na 200. Shugaba ya taimaka mana ko bai taimaka mana ba?
Wannan aikin da ya yi na alheri ne ko ba na alheri ba ne? Za ku taimaka wa ƙungiya ko ba za ku taimaka mata ba? To wannan, kafin a fara wannan fa, shugaba ya samar da satellite, shugaba ya samar da rediyo. Akwai waɗansu abubuwan ma ba za mu faɗi muku ba yanzu, don kada ka yi tunanin wai wannan 100 da za ka bada da shi ne ainihin za a je a yi waɗannan ayyuka. Saboda haka ba wai mun kasa gudanar da ayyukan ba ne, a muna son ne alherin da Allah ya bayyana da addu'ar da mala'iku ke yi ga duk wanda ya taimaka wa addini ta isa gare ku, ta isa gidajenku, ta isa ga 'ya'yanku da sauran ire-irensu. Jama'a, ina so in tambaya don Allah, ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Tambaya nake so in yi don Allah, wanda ya yi rijista a nan wurin, wanda tsakanin shi da Allah ya san ya yi rijistar nan da ake bayani, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar in gani. To kun ga abin mamaki, ku leƙa ku ga mutum da wani kawai suka ɗaga hannayensu. Ni kuwa ga tunanina, in dai shugaba ne ya ce matukar muna nan musulmai muna bin umarnin shugabanci, ya kamata mutum kada ya dai kasa a gwiwa, ya yi kokari ya gaggauta ya je ya rijista. Don me? Don ya samu hanyar da zai rika ainihin ba da taimako fi sabilillahi kai tsaye zuwa ga ainihin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Na'am.
A masallacin Bega.
Duk wanda yake da buƙatar wannan kati na rijista ya je masallacin Bega ya tambayi liman, zai samu. Ina kira ga wannan masallacin su je su amso wannan kati, ha kuma dukkan masallatai. Kuma don Allah ku saurara jama'a, wannan tsari yana da kyau ko bai da kyau? Ban ji ba. Duk wanda ya yadda tsarin yana da kyau ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. To don Allah ina so in tambaye ka, za ka taimaka wannan tsari ya ci gaba ko ba za ka taimaka ba? Wanda ya yadda zai taimaka ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. To muna son a tallata shi a masallatai, muna son a tallata a ofisoshi, muna son a tallata a kasuwanni, domin in kai aikin ka tallata aka samu nasara, kai ma kana da commission. Saboda du addallu alal khairi ka fa'ili, mai nuna a yi aikin alheri to kamar shi ne ya yi. Saboda haka yanzu ga amana nan a wuyanku, wannan aiki naku ne don me? Don ɗaukar kalmar Allah. Alheri ya same ku, ya samu 'ya'yanku, ya samu ainihin matanku. Kada ka ce kai kaɗai za ka yi, kai kaɗai in ka yi ka taƙaita, in ka yi ai kana son 'ya'yanka su samu alheri ko ba ka so, to su ma kai musu rijista. Matanka ba kana son su samu alheri ko ba ka so, to su ma kai musu rijista. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, Allah ya ba mu imani, ya sa mu zama masu taimakawa fi sabilillah, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.
All across ocean and land,